Masu kallonmu da saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Dandalin Muhawara. Shirin da ya saba zuwa muku tare da maudu'ai daban-daban waɗanda suka shige muku duhu don tattaunawa da kuma tafka muhawara. Kana mu warware muku zare da abawa, mu bambance muku wato aya da tsakuwa cikin su wa'innan al'amura wa'inda suka shige muku duhu. Kamar kullum, sunana Rabi'u Mahmud Kaura, wanda kuma ni ne zan jagoranci gabatar da shirin a yau a kuma wannan rana. Maudu'in namu wanda za mu tafka muhawara a ciki yana cewa: koma bayar matasa a siyasa, laifin gwamnati ne ko laifin su matasan ne? Wannan shine maudu'in da za mu tafka muhawara a ciki a daidai wannan lokaci. Zan kuma gabatar muku da bakin da muke tare da su wa'inda za su tafka mana muhawara a cikin wannan maudu'i, amma bayan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. A dakace muna dawowa. To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na karanto muku, maudu'in namu na yau yana cewa: koma bayar matasa a siyasa, laifin wane ne? Shin laifin gwamnati ne ko laifin su kansu 'yan siyasan ne da suka ƙi ba su tallafi da gudunmuwa da kuma goyon bayan da ya kamata wacan ganin sun ci gaba? A bakin da nake tare da su a wannan rana a kuma cikin wannan zaure na Dandalin Muhawara, akwai bakonmu na farko, Abdulrahman Yahaya Sadiq, wanda kuma manazarci ne, marubuci, wanda ya kasance tare da mu a wannan zaure. Malam Abdulrahman, muna maka barka da shigowa.
Barka dai, Malam Rabiu.
Sai bakonmu na biyu, Ibrahim Musa Usman, shi ma dan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, matashi wanda kuma yana tare da mu a cikin wannan zaure don tafka muhawara a wannan lokaci. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum, Malam Rabiu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu da saurare, za mu shiga ka'in da na'in don mu ji ra'ayin wa'innan matasa akan wannan al'amari. Bara na fara da Malam Abdurrahman. A naka fahimtan, laifin wane ne matasa na ta samun koma baya? In ka duba za ka ga matasa na da kaso mafi tsoka a adadin jama'a a ƙasar mu Najeriya, amma kuma in ka lura za ga gaba ɗaya an basu da ƙananan abubuwa, daga dai irin su dai aikin ƙarfi ko kuma wato dai har yanzu an basu a matsayin kamar leburori, suna wato yin aikin da bai taka kara ya karya ba, a daidai lokacin da su kuma akasinsu suke dafe da madafun iko, aka basu cikin yunwa da talauci da fatara da rashin aikin yi da sauran irin wa'innan abubuwa. Shin ka yadda cewa matasa na cikin irin wa'innan yanayi, kuma laifin wane ne?
Ta, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa aron numfashi da lafiya har muke iya gudanar da wannan shiri. To, a tashin farko zan iya cewa matasa na cikin wani ƙalubale na rayuwa. Kuma matashi ya kamata ya sani shine ginshiki wajen ganin ci gaban al'umma. Idan babu matashi, babu al'umma. Amma a yau salon ta sauya a yadda matasa suka raja'a, suka saka kansu cikin siyasa, suka tsunduma wajen ƙazamar siyasa, yin ƙazamar siyasa. Ina nufin ba siyasa wacce ba tsaftatacciya ba. A sanin kowa ne a halin da muke ciki a yanzu. Bari in dawo in magana akan wata tambaya da ka mun yanzu, laifin wane ne? Zan ce laifin matasa ne. Zan fi ba matasa laifi a wannan ɓarayi, saboda mu yanzu rayuwarmu mun kasance muna bin 'yan siyasa waɗanda suke ribatan hankalinmu wajen dole dole sai mun so abin da suke so, ko da abin nan ba mai kyau ba ne.
Idan kai duba a yanayin siyasanmu na yau da kullum, za ka samu cewa matashi ne yana da sana'a, yana fita yana kwadugo, yana samun taro sisi domin ya ciyar da gida da iyaye da ƙani da iyali. Amma sakamakon zuwan siyasa ko zuwan 'yan siyasa gurɓatattu ya sanya hakan ya bar wannan sana'a nashi, ko ya ba wannan siyasan da ya shiga mahimmanci akan wannan sana'ar da yake yi, da yake samun na kashewa. To irin wannan abubuwa da ke faruwa a irin society mu ɗinnan shine ya kasance koma baya a gare mu. Ban san ko an fahimci maganan nawa ba.
Eh, mun fahimce ka sosai. Kuma daga daidai wannan gaba bari mu shigo da Malam Ibrahim mu ji kuma shi kuma menene ra'ayin shi game da wannan maudu'i.
To, da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Gaskiya zan ɗauki wannan dama in yi ma 'yan Najeriya ta'aziyya a bisa rashin baba da muka yi a Najeriya, wato General Muhammadu Buhari. To, da farko dai maganan gaskiya, shi matashi ya kamata a tsaya a duba a gani tun 1999 da aka dawo demokaradiyya, ba wanda zai zo buɗe baki ya ce shi matashi bai ba da gudunmuwa ba akan samun ci gaban ɓangaren gwamnatin Najeriya, ko ba haka ba? Amma dai maganar gaskiya, idan muka tsaya muka duba muka gani waɗanda suke da matsala akan rashin ci gaban matasa a Najeriya, za ka ga cewa gwamnati ne. Kwarai da gaske gwamnati ne. Saboda me? Duk wani jagoranci da ya kamata a ce sun yi wa matasa, ya zama na a ce ilimi ne, tattalin arziki ne da kuma tsaro, to ba a ba wa matasa wannan damar. Saboda me? Zaka yawan jin akwai lokacin da za ga matasa sun zo an kirawo su, sun zo su zauna, sun je sun yi taya 'yan siyasa campaign don su samu su cewa burin su cewa sun shiga wannan ofishin nan ko kuma wannan takarar nan sun ci. Amma ƙarshe me yake faruwa? Da ya tafi ba ka ƙara ganinsa sai lokacin zaɓe ya zo. To duk wani matsali da ka ga matasa suke ciki a cikin Najeriya, gwamnati ne 100%.
100% ba laifin matasan ko ɗan kaɗan?
Ko kaɗan babu.
Eh, to ba amma ba ka ganin su matasan kamar yadda Abdurrahman ya yi bayanin cewa sun bar abubuwan da ya kamata a ce suna yi, sun koma suna makale ma 'yan siyasa, ba ka ganin wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo musu koma baya ɗin?
To me yake jawo haka? Bayan da za a ce matasa suna sana'a ko kuma kana aiki a wani waje kuma kana samun abin da ya kamata a ce ka samu a kai matsayinka ɗan ƙasa, to me yasa za ka bi ɗan siyasa?
Kila ko san banza ko kuma
Malam Rabi'u, magana gaskiya, mu tsaya mu dube ta, mu fuskanci abin nan, yanayin nan. Wallahi saboda babu ne. Yana da fara magana ne ce magana tattalin arziki. Yanzu ka ga matashi ne yake kasuwanci, amma duk wasu abubuwa da gwamnati suke bijiro da su, sai ga ya zo ya kashe masa kasuwa. Ta ɓangaren tattalin arziki kenan. Shi matashi ai ba shi bane a shi, ba su suke kawo wannan, ya zan ce, ba su suke tsari akan harkar tattalin arziki, su 'yan ƙasa ne. To amma ka gani an haramta musu wannan yanayin, wannan damar na an haramta musu shi, ba sa samun sa. To me kake so su yi?
To kawai kana ganin wannan dalili ne da zai sa su biye ma 'yan siyasa, su zama 'yan amshin shata masu 'yan siyasan kenan?
Gaskiya akwai yi mana haka ne. Saboda me? Ka yi iya bakin ƙoƙarinka kaga ka rufa kanka asiri, to sai ka ga cewa kullum idan kana ƙoƙarin ka yi wannan abun, sai ka ga cewa su wa'annan 'yan gwamnatin nan suna ɓata maka abubuwanka. To me za ka yi? Su ne kuma suke da yunwa, mu ne muke da yunwa zan ce.
An zo kuma an ba mu wani abin da za mu samu mu ci. Ɗan siyasa ya samu, saboda su suke buƙatar su ce, ba wai buƙatar ƙasa ba. Za su zo same ku su ce muku gashi ɗan wannan abu. Ai ni ba zan ga laifinsu ba.
To kana shi kuma maganan ƙazamar siyasa da suke, amma dai kafin mu je nan, barin koma kan Malam Abdulrahman. Ka ji shimfiɗan da shi Malam Ibrahim ya yi akan matsalolin da gwamnati
Shi magana ta Malam Ibrahim, kama yana magana akan cewa matasa ne su suke tunkuɗa gwamnati, amma kuma daga ƙarshe gwamnatin ba ta musu abin da suke so.
sai ta buɗe su da ƙura. suna tura mota tana buɗe su da ƙura.
To zan ɗan yi wani abun nan a daidai wannan gaba. Me yasa su gwamnatin ba sa musu abin da suke so? Ai shi yasa duk a lokacin da shugaba ya taso ko ɗan takara ya ce yana son ya mulke ka, the first thing abin da za ka fara dubawa a tattare da shi nagartarsa.
To me yasa?
Shin ya cancanta ma ya yi wannan mulkin da yake nema a yanzu? Ya cancanta koko? Saboda ya kamata mu dubi wannan abin da ido na basira, mu gane cewa ita fa wannan siyasa da ake magana koko matasa, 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 matashi ne ke da ikon sauya rayuwar al'umma a kowane abin nan. Je ka bincika ka gani, saboda bayan da za a kai a matsayinka na matashi ka san wannan ɗan takara bai cancanta ba, amma saboda sanayya ko wannan ɗan uwana ne ko wannan ɗan jam'iyyata ne, to bari in zaɓe shi har ya samu ya kai gaci, wanda kuma a ƙarshe kuma ku za ku zo kuna nadama. Ni matashi ina da iko in ma shugaba na kiran ya dawo gida. Kai ma haka, shi ma kansa Malam Ibrahim yana da wannan iko. To me yasa ba za mu zauna mu tunani ba, mu rinka rabe aya da me ake cewa ne?
Da tsakuwa.
A kan wannan abubuwa da ke faruwa. To tiran gini tiran zane, ni ina tunanin bayan da za a yi wai shi Malam Ibrahim ya zo ya ce saboda ni matashi na zaɓi shugaba amma ya ƙi min wani abu, to ai shi yasa na kasance a koma baya, ba na huɓɓasawa ina wani abu. A'a, mu karan kanmu mu ya kamata mu gyara tun daga tushe. Ka gane? Bayan da za a yi ka tashi ka san cewa wannan shi yasa yanzu siyasa ta sauya zani, yanzu da kuɗi ake siyasa. Ka fahimce ni? Yanzu misali wanda yake neman wani mukami a siyasance zai iya zuwa yanzu ya fara rabon kuɗi a unguwanni, koko yana sama mu wasu aiki, ai mutane suna ka ai wane kaza kaza, shi za mu zaɓa, shi za mu zaɓa.
Mutumin kirki
Amma kuma me, an kasa bambance wannan abun. Haka samu cewa to shi yasa duk muke kasancewa a koma baya. Mutum zai zo zai fara raba muku kuɗi, shikenan kawai daga nan sai ya fito takara, shikenan ku kuma kun je kun zaɓe shi, kun tunkuɗa shi, wanda kuma in ya je can ba abin da zai muku, ba zai tsinana komai ba. To haka abubuwan kenan, ka gane? So duk wanda zaka ga yana irin wannan abun, kawai dai ka kalle kawai, ka fahimta?
Eh. To amma kuma su matasan fa, ka san an ce ba duka ake taruwa a zama ɗaya ba. Za ka samu akwai masu wa'inda suka san me suke yi, akwai kuma wa'inda 'yan abiyari ma a sha kiɗa ne. To amma idan kai la'akari da yanayin tsarin, sai ka ga kaman gwamnatin ba ta samar da tsarika masu kyau da za su iya taimakon matasa a siyasance.
Masha Allah.
Idan muka ɗauki wannan slogan ɗin na "Not too young to run" da ake ta faɗan cewa
Ake ta faɗa.
Ma'ana ba wanda ya ƙanƙanta da ya jagoranci, za ka ga har yanzu wannan farfaganda ce wacce ba a sa ta zama doka cewa kowane ɗan Najeriya zai iya zama shugaban ƙasa ko mun ƙarancin shekarun shi, zai iya zama kuma ɗan majalisa musamman na dattawa ko mun ƙarancin shekarun shi.
Ba a zama ba.
Za ka ga kamar akwai iyaka na musamman shekaru. Ba ka ganin wannan a wani ƙalubale wanda gwamnati ta kalla ta kuma zuba ma ido, wanda kuma kamar yake tauye haƙƙin su matasan a siyasance?
Not too young to run ɗin nan kawai ka aje shi a gefe, kamar zan iya cewa zancen banza ne, saboda yanzu ba ina tunanin kai matashi ne, shi Malam Ibrahim matashi ne, ni matashi ne. Kakab ɗinmu nan babu wanda zai iya dukan ƙirji ya ce zai sai fom na tsayawa takara a matsayin ɗan majalisa na jiha ma. Ina kuɗin yake?
Ba kila ka kai da nisa ma, kila ko ciyaman ma tunda yanzu ko kansila ma Kusan Akwai kuɗin da ake biya na musamman, kusan 500,000 ne.
Babu. To kaga To to a wai misali ne ma, wai ma je nan wurin. To, duk wannan.
Wani kuɗi ne na daban da ake biya in za ka tsaya, ba ma na ticket ba fa.
To yanzu fi sabila, Malam Rabiu, a ce misali matashi dai iri na yana da 500,000, ai ya ishe shi ya je Wani abun.
ya ja jari. To amma kuma ana maganan relevance na siyasa. Ba ka ganin shi ma yana da kalan nashi mahimmancin, musamman a matsayinmu na matasa a ce muna ciki? Eh, an san cewa Don kawo gyara da kawo ci gaba da kuma ma wakiltan matasa a shi wannan ɓangaren siyasa.
ciki dan mene? Yana da kyau matashi ya shiga siyasa domin kawo gyara. Wannan dalili ne ya sa ni ina karfafan matasanmu. Kowane matashi in na ga cewa ya taso, yanzu muna da wani a Zaria nan, wani haka ya taso, ina tunanin ma ya sai tikiti na tsayawa takara, ban dai sanya abun yake ba a yanzu. Tabbas wannan abu ne mai kyau, kuma ni kaina ina goyon baya, kuma zan zaɓe shi idan hakan ya kasance da yiwuwar hakan. To amma yanzu abin da nake, akwai maganan da ka yi na cewa kamar gwamnati bata ba da
cikakken goyon baya ga su matasan, kamar goyon bayan su yana da karanci tun daga ma shi kanshi kundin tsarin mulki.
goyon baya ba ko Eh, zan iya cewa kamar bata ba da ba, saboda Eh, te ƙwarai. Amma kuma mene shi sa na yi togaciya a maganganu na tun a fari, nake magana da cewa matasan su ne suke komar da kansu baya ta dalilin misali, kai ka san cewa wannan ba bai cancanta ba, amma kana ƙoƙari ka aza shi akan kujeran da bai cancanta ba saboda sanayya, ko dan fati na ne, ko wannan dan unguwarmu ne. Ba a haka a siyasa. In dai an zo kawai magana ta adalci domin kawo ci gaban al'umma, ka cire maganar sanayya ko ka cire maganar wani. Ni ɗalibi ne, na yi karatu. Akwai wani malaminmu a jami'a wanda ake mai kallo mai tsauri, wanda shi ko ɗan gidansu ma yana magana. To amma in ka bibiye shi, ka bincika, za ka gane cewa duk akan gaskiya yake wannan faɗar, saboda bayan da za a ya ɗauki maki ya baka kuma to kai baka cancanta ba. Bari in jaddada wani abu da ya taɓa faruwa akan wani yaro matashi ɗan siyasa mai bin wata jam'iyya, ba zan kama suna ba, yana nan. So ya zo yana wasu magana, wai yana magana akwai wata KSMC da ke nan Zaria, yake magana akan cewa ta bashi dama, ai sorry, ba su ba da dama, ana zuwa ana caccakan gwamnati, ana kaza kaza. Sai na tsaya kuma fa wannan yaro, wannan matashi fa ɗalibi ne a wanda ya je ya karanci harkan jarida. Sai na tsaya ne tunani, na ce a to wanda ya je ya karanci harkan jarida yanzu ya bar abun nan din ya raja a kan siyasa. To siyasan nan ta dusashe mai ƙwaƙwalwa.
Kwakwalwa har ya kasa fahimtar cewa ai wannan wuri na gwamnati ne.
ma ake magana Wannan gashi, wannan ɓarayin gwamnati ne, wannan ɓarayi ne na masu zaman kansu. Shi yasa a harkar jarida akwai theory da kuke ma ikirari da normative theory of the press, wanda ina tunanin in ban manta ba akwai su authoritarian theory haka da sauransu. Duk sun bambance wannan abin. To ya kasa rabewa. To kaga ina ya ilahi, ina za mu sa kanmu irin wannan? Baka tsaya ka yi ilimin ba ma har da za ka bambance wannan abun.
Wato haka iya zuwa ma ka faɗi ra'ayinka.
Amma ka zo kana bin 'yan siyasa, suna baka 10,000, 20,000, highest 50,000, amma kuma ba za su iya ɗaukan wani aiki mai gwaɓi su ce ma Malam Rabiu, gashi na sama maka aiki a wani wuri mai kyau, ka je ka dogara da kanka, ko su ɗauki jari mai gwaɓi su ce gashi nan, ka je ka dogara da
Ni na kamar Malam Abdulrahman ya fara supporting din motion ɗin kafa.
Ai ka gani, kaga hadisi abin da muke faɗa wa kenan.
Amma
Ni ce laifin gwamnati ne. Shi matashi, shi matashi, ko ba haka ba? So nawa ake zuwa ake yaudarar mu? Za ga mutum ya zo kamidi a nitse, ya zo ya ce ga abin da za mu yi muku, ga abin da za mu yi muku. Mutane nawa 'yan Najeriya, duk wanda zai gaya maka yanzu 'yan Najeriya muna cikin wani yanayi, wani hali yanzu.
Tun 90s ake ce mana za a ba mu wuta, za a ba mu ruwa, za a ba mu tsaro.
Tun 1999. Tun 1999 aka dawo mulkin farar hula, har yanzu shekara na kusan 26 kenan, mun kasa Mun kasa seta ƙasar mu. Duk wani gudunmuwa da matashi zai yi, ya fito ya yi.
To amma ai za a ce to ai ba wani haƙi da aka tauye matasa a siyasanci, kamar yadda kowa na da equal right to vote and to be vote for, ka zaɓa ko a zaɓe ka. Yanzu in ka ce kana so ka zama gwamnan jihar ku, ba wanda zai ce maka ai kai matashi ne ba za ka zama ba. Kawai kana buƙatan ka je ka sai tikitin takara ne, a yi zaɓen fidda gwani da kai, a yi zaɓen ƙarshe da kai, in ka ci shi kenan. Ta ya za ka kalli wannan al'amari?
Malam Rabi'u, duk wani hanyar da wani matashi zai fito zaɓe, duk an ba an rufe ta. Ta ɓangaren siyasar kuɗi.
Ya ake?
Yanzu idan ka tsaya ka duba ka gani, nawa ne fom na nuna ma kana son ka tsaya takarar?
Eh, ya danganta da jam'iyya da kuma ma
Malam Rabi'u, kuɗi ne.
abin da kake so ka tsaya.
Kuɗi ne. Su kuma 'yan siyasan nan sun riga sun samu kuɗin, ko nawa ne.
Akwai jam'iyyun da ba kuɗi, fom ɗinsu ba tsada.
Malam Rabi'u, za ka ga cewa fa ko da an siya fom ɗin, za ka ga ana cewa wane me yake da shi, waye jawo wannan? Tun lokacin da ake siyasa ta aƙida, ai ba a magana kuɗi. Saboda me? An riga an ɗauki cewa ya kamata ƙasar mu ta ci gaba. To ka gani, 100% laifin gwamnati ne, kuma mun samu shugabanni wanda ƙasar ba ita ba ce a zuciyarsu, buƙatar ta ce kawai, buƙatar su ce a zuciyarsu.
Wai me ya hana matasa su ƙoƙari su ga su ne misali suke jan ragamar ƙasar, ta yanda ma za su iya kawo matsalolin duk wa'innan abubuwa?
Malam Rabi, da farko na gaya maka, na ce maka da akwai harkar tattalin arzikin ƙasa. Shine zan iya cewa shine abu ɗaya ma da matasa za su iya sa hannunsu a kai. A yinda Malam Abdulrahman ya ce a baka jari ka je kai kasuwanci, to ka an baka jarin, a kaddara ma an ɗauki an baka jarin, ka je ka sa a kasuwancin da kake so ka yi, sai daga baya kuma sai gwamnati ta fito da wani ƙuduri cewa wani tsari cewa gashi an rusa ka. Alal misali, lokacin marigayi Janar Muhammadu Buhari, lokacin da aka zo aka canza kuɗi, me ya jawo?
Lallai an ɗaga wasu, an aje wasu.
Mafi yawanci
Dun ba zan manta ba, a wannan lokacin akwai wani mai sana'an POS da ya kawo mana canji gidanmu. Motan da na ga ya hau, sai da ne masa hoto bai gani ba, saboda yanda na ga, ah, yanzu mai ba wai na raina sana'a ba, amma dai shi ne yake hawa Wannan wata Accord na miliyoyi, saboda wannan canjin kuɗin.
shi ne yake hawa irin wannan mota.
Kaga kenan za a iya cewa ya danna wasu, ya kuma ɗaga wasu.
Ai ba maganar canza ba wai maganar danna wasu bane, ko ba haka ba?
Dama haka ne. Haka ne wannan.
Shi kasuwanci albarka, yana da albarka. Idan kana kasuwa yana da albarka. Amma ina nuna maka tsarin da aka fito da shi ya rusa waɗanda aka rusa sun fi waɗanda aka ɗaga. A yanda kake magana POS, ina wani harkar, ni na san matsalolin da muka shiga.
Haku masu POS kun shiga.
Har Babu waɗanda ma suka yi asara kamar mu 'yan POS misali. Dalili shine sai da cash, sai da kuɗi za ka iya yin harko, za ka yi business ɗinka, kasuwancinka. To babu kuɗin.
An riƙe su.
An riƙe su. To laifin waye? Shi matashi ina ruwansa a cikin wannan al'amari?
Babu ruwansa. Za a ce ana gyaran ƙasa ne ai.
Ba magana wani gyaran ƙasa ana.
Ana ƙoƙarin saita kamar tattalin arzikin ƙasan ne ko
Ko a America suna amfani da cash. Kowaye zai ka tambaya, suna amfani da shi. Me isa namu ya zo ya bambanta?
Ai a wannan lokacin, kamar yadda suke bayani, an so a kauda tsofaffin kuɗin ne a kawo sababbi, sannan kuma a takaita yawaituwansu a hannun al'umma.
Haka suka so su.
To Malam Rabiu, me amfanin haka?
To wannan kuma za a tambayi masana tattalin arziki.
Yawwa, to ka gani, har yanzu shi isa muke cikin wannan matsalar a yanzu a Najeriya. Har yanzu ba mu fita daga cikin wannan matsalar ba.
To ma'ana kana ganin duk wa'innan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke danne matasa, suke hana su taka rawan gaban hantsin da har za su yi wani yunkuri kenan a siyasanci.
A maganar gaskiya, gani yunkurin tsaya takara duk ya akan tattalin arzikin ƙasa ne. To yanzu kuma sun ƙara wani koma akai tsaro. Sai da tsaro za ka yi kasuwanci. A haka suke tafiya. To yanzu gwamnati duk sun kasa magance wannan matsalar.
Tattalin arzikin bata magantu ba, ga kuma matsalar tsaro Da take ƙara addaban
Tsaro. Tana ƙara addaban mu a ƙasar mu a Najeriya, ko ba haka ba? To wani tunani ne zaka isa wani shi matasa, akwai matasa da yawa, ya zan ce, a garinsu mafi yawanci iyayensu duk an kashe su. Sai saboda Allah, ta kake so ya fito zaɓe? Babu yadda zaka ce masa ya zo ya fito ya yi zaɓe, ya tsaya takara ma.
Shi yanzu ma yace yana tunanin yadda zai ci gaba da rayuwa ne.
Yana tunanin yadda zai ci gaba da rayuwarsa. To laifin waye? Shi matashi yana inda yake, gwamnati su ne suke da control ɗin komai a ƙasa. To me isa ba su sassauta wa matasa damar da su ma su shigo a buga wannan siyasar nan da su? Amfaninsu lokacin zaɓe da lokacin kamfen.
In lokacin kamfen ya fi shi kenan.
Lokacin suke da amfani. Bayan wannan lokacin nan sun ci zaɓe, sun tafi duk inda suka tafi, to baka ƙara ganin su. Sai guguwar siyasa ta ƙara dawowa, a lokacin za a gansu. Ina ruwan matashi a cikin nan?
Eh, to gaskiya wannan magana naka tana kan hanya, amma dai ban san da wani irin martani shi Malam Abdurrahman zai Amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda da mun dawo shirin zai ɗora.
Akwai ruwan matashi a nan wurin.
Masu kallon mu da saurare, a dakace muna dawowa. To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To a mun je hutun takaitaccen lokaci inda Malam Ibrahim ke tambayan shin ina ruwan matasa a cikin duk wannan badakala. Malam Abdurrahman, ina ruwan matasa?
To alhamdulillah, akwai ruwan matasa ma kuwa.
Na'am.
Saboda yana magana a can akan cewa idan an zaɓi shugabannin sai su tafi can su ƙi yin ma matasa komai. To kai a matsayinka na matashi mai hankali, ka tura shugaba sau ɗaya ya je can bai ma komai ba, to in ya dawo ba shi kenan ba, kar ka ƙara zaɓen shi ai. Shine kayi aiki da hankalinka da basirarka.
wanda ya fi Aiki da abubuwa.
To amma ba ma yi, shi yasa a tun a tashin farko na ce laifinmu ne mu matasan. Ka gane? Saboda mun san cewa wannan shugaban ba adali ba ne. Misali ma kenan ma tun kafin a ce mun tura shugaba zuwa sama. To tun anan mu ya kamata a ce mun yi komai, mun abin da ya kamata a ce an yi. Shi yasa ake cewa a 'yan sociology su za su bambance wannan. Akwai abin da ake kira da latent function, bi ma'ana abin da za ka yi duk da cewa baka shirya yin shi ba, amma dole dole za ka yi shi din. Ka gane? To duk irin wannan abubuwan ya kamata mu rinka sa su a ma'auni na hankali da nazari. Bayan da za a yi na tura ka sau ɗaya, kai baka min aiki ba, ka dawo wai ka sa ni sannan kuma in ƙara zaɓen ka? Haba, a kan mene? Domin Allah fa a duba wannan magana fa, ana magana ce ta yadda za a farfado da arzikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Bayan da za a yi mu matasa mu ne ƙashin bayan al'umma, kuma sai mu kasance koma baya a dukkanin al'amuran yau da kullum. In ka duba ko a ɓangare ta tsaro, tattalin arziki, Da sauransu. Muna da muhimmiyar gudunmuwar da za mu iya badawa. In ka duba ɓangaren tsaro, za mu iya bada tsaro da kanmu. Yawa, ba wai dole dole wani abun sai mun jira gwamnati ta mana ba. So wani abun za mu iya yi domin kawo canji ko sauyi a rayuwarmu. So wannan dalili ya sa nake cewa akwai hurumin matasa ko akwai laifin matasa a irin wannan abun da ke faruwa a rayuwarmu ta yau da kullum.
Wato shi ko da yaushe abin da ake so a duba ko kuma abin da matasan suke kokawa a kai shine platform. A daidai lokacin da matasa su suke ba da tsaro, don kaso mafi tsoka na security personnel, 'yan sanda da sauran duka masu ba da tsaro, za ga matasa ne. Amma su ke shugabancin matasa? Za ka samu mafi yawanci ba matasan ba ne. Kuma koma dai da matasan ne, tsarin da aka ɗora su a kai su shi za su bi. Ma'ana kamar rubber stamp ne, ce musu za a yi, su yi, su yi. To ko da yaushe koken matasan shine tsarin da ke ƙasa tsari ne wanda baya ba su dama. Matashi ya taso da ƙaramin ƙarfin shi, kamar yadda Malam Ibrahim ke magana ɗazu, yana so ya harkan siyasa, an tsula mai kuɗin tikitin takara. Kafin ma a kai ga maganan zaɓen wanda zai wakilce shi kanshi, matashin ya kamata ai ya zama yana da dama da zai iya zama shi za a zaɓa, ba shi zai yi zaɓe ba. To kamar wannan daman ne ake tunanin an tauye ma matasa, an bar sun zama 'yan barandan siyasa, sun zama 'yan social media. Ma'ana dai za ka samu duk wani matsayi mara gwaɓi da ma matsayi mara ma'ana da ma matsayi wanda ba a fata, za ga matashi ne akan gaba yake menin wannan matsayi. Me za ka ce game da haka?
To, na yi halin dai ina nan akan bakana na, ban canza ba.
Eh, bata canza zani Gaskiya ne.
bata canza zani ba. Yauwa, mu matasan mu ne dai muka komar da kanmu baya, saboda ina yawan yin wannan magana: ta yaya ka san cewa shugaba ba adali ba ne, sannan kuma ka tura shi ya sake dawowa, kuma ka sake tura shi? Mi magana fa, mu dubi wannan abun da idon basira, Malam Rabiu. Bayan da za a yi a matsayinka na matashi mai ilimi ka zo ka abin nan. Mu a yanzu society mu, especially wannan ƙasar Hausa, wannan mu tsakani ga Allah muna da ƙarancin ilimi ta zamani. Ka gane, mun fara ja kan ilimin addini. Addinin ma shi ma in dai mutum ka samu cewa yayi ta da kyau, to insha Allah zai iya bambance abin da nake so in isar a yanzu. Saboda bayan da za a yi kasan mutum ya mulke ka a baya, ya ha'ince ka, ya zalunce ka, ya azabtar da kai, kuma ya sake dawowa, kai kuma saboda kin Allah ka ɗauki hannunka ka je ka dangwala mai. Yanzu fi sabilillahi, kama kanka adalci, Malam Rabiu?
Gaskiya ba kai ma.
Baka ma kanka adalci ba. To maganan kenan mu da muke cewa mu ne problem ɗin kanmu da kanmu.
Malam Ibrahim, da kake ganin laifin gwamnati a cikin duk abubuwan da ya shafi ci gaban matasa, kana ganin matasan su suna yin abin da ya dace?
A maganan gaskiya, matasa ba sa yin abin da ya dace. Maganan gaskiya kenan.
To me yasa kake goyon bayan su?
Ai shi ka gane wani abu, shi matashi kamar yana cikin teku ne, ka miƙa mar takobi, kama
sai ya kama, eh.
Mafita yake nema. Kuma duk wanda zai gaya maka yanzu yana kasuwanci, Allah Allah yake samu yadda zai ci nasara, yanda shi ma idan ya ci nasaran nan zai ɗago wasu, ka gane, ya gina su. To amma ba shi da wannan damar. A farko na gaya maka, na ce tattalin arziki da kuma harkar tsaro. Akwai na uku, cin hanci da rashawa.
Da rashawa, eh, wanda ya ma ƙasa katutu.
Shine abinda ai kai buran gaya maka, idan ka, Allah na tuba, idan ka ga gwamnatin Najeriya kawai ka dinga danganta ta da cin hanci da rashawa. Dalili shine idan a ce ko dukansu suna kan kaifi ɗaya akan su ga cewa an ci nasara a Najeriya, Da duk wannan da ba zancen da za mu ringa yi ai daban ne.
Yanzu aka ga a kafafen sadarwa musamman ana samun matasa wa'inda ana iya cewa ana musu kallon su ne fatan al'umma, ana musu kallon nan gaba za su iya yin wani abu mai ma'ana ga ƙasa da ma sauran matasa masu tasowa, amma kuma sai ka ga a maimakon su zama misali mai kyau, sai su ƙare ga zage-zage ya juna, a ci mutuncin wannan, a zagi iyayen wannan, a hantar wannan, a tsokani wannan, duk da sunan kare wani ɗan siyasa. Ba ka ganin wannan koma baya ne a siyasar matasa, wanda kuma kamar su matasan ne suke aiwatarwa?
Malam Rabiu, matasa nawa aka kulle akan sun fito sun faɗi ra'ayinsu? A Zaria ya faru.
Kwanan nan.
Kwanan nan.
Duk da dai kawai wannan za a iya cewa magana ne wanda har yanzu ba a cimma matsaya a kanta ba.
Damarsa ce, yana da wannan right din da ya fito ya faɗi abin da ke zuciyarsa, abin da ke damunsa. Shikenan, da ka fito ka soki gwamnati, ka ce ga inda suka gaza, sai a kama ka. Malam Rabi'u, maganar gaskiya fa, mutane ne nawa ne za a gansu jajirtattu, babu wanda suka zama kamar abin wulakantawa kamar su. To amma shi matashi yanzu idan ya fito yana irin wannan maganar, idan dai har a yanda yake magana, ya kamata a ce matasan nan sun mara masa baya, kowa maganarsa iri ɗaya ce. Amma da an kama ɗaya sai a rusa.
Sai a noke.
To su waye suke kama? Matashi ne yake kama matashi?
Eh, kusan haka ɗin ne.
Kuma akwai magana da yake cewa wai matasa suna da damar ya kamata a ce sun yi gyara. Kuma akan magana ta da na faɗa na farko, shi ma shine nawa aka tura. Wanda ya zo ma yau fa ba shi ba zai zo ma gobe ba. A garin cewa a bara mu gwada wani, bara mu gwada wani, bara mu gwada wani, still ana dai a waje ɗaya.
Akwai ra'ayin nan, ko kuma a ce akwai dokar da take takaita wato participation na matasa a abin da ya shafi harkan siyasa, musamman ɓangaren abin da ya shafi wakilci na majalisar dattawa ta ƙasa. Wani irin kallo kake ma wannan doka?
Wannan dokar nan kwata-kwata ba ta yi, kuma ba zai yi ba.
Bai kamata ba?
Ya kamata, amma ba zai baya. To me amfanin sa?
Shi dokan kamar yana takaita ma matasa dama na su iya zama 'yan majalisun dattawa a majalisar dattawa ta ƙasa.
Ai maganan gaskiya, idan shi matashi ya je wajen, aka ba shi dama ya je wajen, to wane takaitawa ake so a yi masa?
A ba shi dama dai ya je wajen.
To ya je, a bar shi ya je. Su wa suke ba da wannan dokar?
Dokar ƙasa ta haramta ma ɗan ƙasa da shekara 40 ya iya zama ɗan majalisar dattawa.
Su wa suke yin dokar, Malam Rabi'u?
'Yan majalisar ne.
To 'yan majalisar su waye? Ba gwamnatin ba ne?
Gwamnati ne.
To ai shi abin da nake faɗa kenan. Kaga matsalar mu a Najeriya, a yadda nake gaya maku kuma na tsaya a kan bakata, matsalar mu a Najeriya gwamnati ne kuma 'yan siyasa. Ni ban taɓa yin siyasa ba, zan ce ban taɓa yin siyasa ba, amma ina mai gaya maka, ina mai faɗa maka cewa ko ni ɗin nan idan na je wannan abin da zan yi, wallahi za a sha mamaki. Sai ka gansu cewa dattawan yanzu ɗan siyasa ne zai same ka ya ce maka ya baka aiki ka riƙe amana. Ka ji fa, ya baka aiki ka riƙe amana. Su amana suke riƙewa? Dattijo uba ne, kaka ne, yana da jikoki. Shi ne zai zo samu matasan ya ce musu ku riƙe amana. Shi ya riƙe amana?
Bai riƙe amana.
Bai riƙe amana ba. Dalili shine babu yadda za a ce shi baya cikin gwamnati ya fito ya ce wannan magana. Akwai mutane da yawa da za su ce masa, awa kai ne baka da amana. To amma da yake a gwamnati yake, yana jagorantar gwamnati, su suke kawo wa'annan system din cewa ya kamata a ce ga yanda za ku yi. To shi matashi, Allah na tuba, bawan Allah, me zai yi? Nawa aka kama?
Wato dai kana ganin an riga an sa matasa a aljihu kenan.
Malam Rabi, wallahi aljihu ma mai sauƙi ne.
Za ga su ne barandan siyasa, su ne wannan, su ne wancan da sauran irin wa'innan
Malam Rabi, Malam Rabi, kawai an riga an kulle su, kawai suna cikin prison. Mukullin kuma an ɗauka an wulla cikin teku.
Kuma su kana ganin ba wani abun da za su iya yi, dole sai wa'innan wa'inda suka sa su a
Za su iya yi.
To kafin mu je inda kake tunanin za a kawo wato matsaya ko kuma za a iya fuskantar gyara a cikin al'amarin, bari mu fara da Abdurrahman. Kuma shi ma kai ma ɗin dai ina so ka tattauna mana a the same line, ma'ana ka tattauna mana idan laifin matasa ne, me ya kamata matasan nan a ce sun yi saɓanin abubuwan da suke yi? Kuma ko yaya ba ka ganin ita ma gwamnati akwai wani gudunmuwa da ya kamata ta wato yi wajen ganin an daidaita al'amura, komai ya tafi daidai?
To, masha Allah, a gurguje ko da ba mu da lokaci.
Kar cikin minti 4 haka dai.
To, yanzu zan iya cewa matashi ya san da sanin cewa shine kashin baya kowace al'umma. Na ƙara maimaitawa, ya sani ya dage da neman ilimi, sannan ya dage da neman na kansa. Ilimi ba wai ina magana ilimin da za ka je ka nema domin kai gaddama da ɗan uwanka matashi ba, saboda yanzu abun neman ilimi a wajen matasanmu ya dawo kamar nema ne na gasa.
Na gasa.
Yawwa, wanda ko a addinance idan na tuna akwai hadisi da ta taɓa magana akan neman ilimi wanda ba domin Allah ba. Man ɗalaba ilimin ghairillah aw arada bihi ghairillah falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisi ya fayyace komai. Mu nema ilimi domin mu san rayuwa ko mu san Allah. So sannan mu dogara da kanmu, kada mu tsaya mu ga cewa dole dole ɗan siyasa shine zai bamu. Ba wanda wa yake da ikon wai tafiyar da rayuwanka ko al'amarinka. Allah ne kaɗai yake da wannan. Duk abin da ka samu, Allah ne ya baka. Abin da ka rasa, Allah ne ya hana ka, kuma Allah yana sane da kai. Ka san da wannan. Sannan ka gane cewa shiga bangar siyasa da shaye-shaye da makamancinsu ba naka ba ne. Duk ka aje wannan, ka fuskanci rayuwa, ka san waye kai. Za ka iya kawo canji, za ka iya kawar da gurɓatacciyar gwamnati wacce take kai a yanzu misali, ba wai na ambaci suna ba ne. So daga ƙarshe ina ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ta ga ɗaukacin al'ummar Najeriya bisa gagarumin wannan rashi da muka yi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muna roƙon Allah, Allah ya jaddada rahama a gare shi.
To amin ya Allah. Malam Ibrahim, gare ka.
Ta maganan gaskiya, ya kamata a ce mu ga kanmu gaskiya. Dan siyasa ba inda zai je ba tare da matasa ba. Ya kamata mu zo mu zauna, mu tsara, mu haɗa kanmu, a ture bambance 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 kenan zan ce ko a zauna a waje ɗaya, a zauna a tsara. Don gaskiya, Malam Rabi, idan ba haka aka yi ba, da akwai damuwa. Ni dai a yanda zan ce gaskiya, ya kamata mu zauna, mu tsaya, mu tsara rayuwarmu, don wala ɗan siyasa ba abin da zai iya maka. Maganan gaskiya kenan, yawwa.
To masha Allah. To kuma ina ga kamar dai yanda kuka ji, masu kallon mu da saurare, za mu iya cewa ban san wane ne ya bige wani ba, amma dai an ce mai kallo alkali ko masu kallon mu za su yi hukuncin shin da wa suka fi gamsuwa. Sai dai gaskiya kun gabatar da hujjoji mabambanta kuma abin lura ƙwarai, tun daga abin da ya shafi su kansu matasan. A matsayinka na matashi ya kamata ka san darajan kanka, ka san abin da kake buƙata, ka san kuma wane ne ya kamata ma'ana ka yi riko da shi, kuma kai ma mene ya kamata ka aikata. Siyasa wuri ne mai faɗi. Mu matasa in muna so mu shiga siyasa, za mu iya shiga ta hanyoyi mabambanta. Ba lalai sai ka zo ka tsaya takara an zaɓe ka shine ka shiga siyasa ba. Ka je ka dangwala ƙuri'a, ita kanta shiga siyasa ce. Hakanan akwai abin da ya shafi harkan jam'iyyu. Za ka iya zama ɗan jam'iyya, za ka iya zama sakataren jam'iyya, akawun jam'iyya, ma'aji, har zuwa shugaban jam'iyya na karamar na ward level ma, unguwa, zuwa ciyaman na karamar.
Amma daga ƙarshe, duk abin da za ka yi, ka tabbata ka shige ta domin kawo ci gaba ga al'ummarka.
Ga
Saboda yanzu abin ya sauya. Na san wanda aka raunata tunanin shi saboda babur, na san wanda aka ƙara raunata tunanin shi saboda mota. Duk ga su nan ire-iren su da ka fara wani abu domin ci gaba, sai a zo a riƙo ka ko a baka wani abu, mashin ko babur ko wani abu, a ce domin kawai a rufe ma baki.
Canja ma
To shi yasa duk irin wannan duk shi ne ke faruwa.
Maganan gaskiya ne. Dole sai mun bar bambaɗanci, tumasanci da san zuciya da irin wa'innan abubuwan.
Matashi dai ya lura da wannan.
Su ma kuma a ɓangaren gwamnati, kamar yadda Malam Ibrahim ya kwararo bayani, ya kamata gwamnati su ji tsoron Allah, su tuna cewa ko da dai idan matashi ya rasa na yi, ka ba shi kuɗi ya zaɓe ka, to ka masa adalci.
Adalci.
Cin hancin nan ana magana akan akwai cin hanci kala biyu. Akwai cin hanci wanda kwashe kuɗi yake yi, akwai kuma rashawan da zai iya kawo kuɗi ma. Misali, idan ka ba da fili aka yi makaranta, ko da ba da filin ba ta halastacciyar hanya ba ne, amma yin makarantan abu ne wanda zai kawo alheri ga wuri. Wannan ƙaramin misali ne. Saboda yanayin lokaci, ina ganin za mu naɗe tabarman shirin a daidai wannan lokaci. Muna godiya da kuka samu halartar wannan zaure kuma aka tafka muhawara. Masu kallon mu da saurare, a madadin waɗanda suka riƙe mana tasha har shirin na Dandalin Muhawara na wannan rana ya zo muku, ni bakin namu na wannan rana Abdulrahman da kuma Ibrahim, ni Rabiu Mahmud Kaura da na gabatar ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Mu zama lafiya.